Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa channel ɗin su danna mana subscribe, kana su danna mana alamar kararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Ma'aurata kashi na uku, littafin da ni naku Mutta Jalingo ke karanto muku. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a kashin da ya gabata mun dakata ne a daidai inda wallahi ina faɗa miki ki ban kuɗi na kafin na nuna miki true colour na, dan ban da mutunci wallahi. Jidda ce ta matso tsakiyarsu, haba dan Allah ya isa haka, ke Nur ki bata kuɗinta mana idan kin san kin ɗauka. Cikin tsiwa ta ce, idan ba ku manta ba a shirin da ya gabata a daidai nan muka dakata, don haka sai mu ci gaba. Wai na ɗauki me? Dalla ku ban hanya in wuce. Juyawa ta yi za ta fita, Halima ta kuma fisgo ta da ƙarfi, ta janyo ta ta maido ta ƙwaryar ɗakin, sannan ta saka ki. Ba su fi su 10 ba a ɗakin, nan aka saka Nurayya a gaba, sai ta fiddo da kuɗi ko a kira folis. Tun tana musu masifa har ta kai ta fara ba su haƙuri. Tana rantsuwa wallahi ba ta ɗauka ba, su mata rai, su bar ta ta je gida. Mijinta bai san ta fito ba, amma ina cewa suka yi sai sun bincike ta. Jidda ce kawai ta goyi bayanta, hakan yasa suka ce sai dai in haɗin kai suka yi da ita. Tana jin hakan ta ce a'a ba ruwanta, su caje ta. Kuka Nurayya ta fara yi ganin irin walakancin da suke mata, wannan ya dungure ta, wannan ya zage ta, gashi har sun fara kwaɓe mata kayan jikinta. Gaba ɗaya suka cire mata kayan jikin nata, pant da bareziya kawai ya saura, amma ba su ga kuɗin ba. Ɗaya da tafiye su zama 'yar duniya ta ce, ku cire mata breziya, ƙila suna ciki. Da sauri Nurayya ta ɗago ta kalle ta, da idonta da suka yi jawur, tsabar kuka. Harara ta galla mata, ɓarauniyar banza sai kin fiddo kuɗin nan duk inda kika kai su. Pant kawai ya rage jikin Nurayya, sai tsitsilla ido take, tana kakkare jikinta. Halima ta fara jan pant ɗin, mu duba ciki, ƙila ta saka kuɗin ƙasan abin nan nata, kun san ɓarayi ba abin da ba sa yi. Haba Halima, wannan wani irin wulaƙanci ne, wallahi ban ɗauka miki kuɗi ba. Cikin kuka Nurayya ta yi maganar, muryar tana sarƙewa, amma ba su saurara mata ba, sai da suka yaga pant ɗin suka mata zindir haihuwar uwa da uba, ita kuma wani irin kuka ne take yi. Ƙara wayar Nurayya ta fara, jakarta ta janyo ta ɗauko wayar, lambar Salis ta gani, wani irin kuka ta ƙara saki saboda tashin hankali. Ɗaya daga cikin ƙawayen ta ce, ba mu duba jakar ba fa. Halima ta ce, na duba ban ga komai ba. Matar ta ce, bari in sake dubawa dai. Aiko tana lalabawa sai ga kuɗi a cikin wani zip. Zaro ido suka yi gaba ɗayansu. A daidai lokacin Salis ya sake kira, wani irin murɗawa cikin Nurayya ya yi, tsabar tashin hankali. Kayanta ta janyo ta saka, sannan ta kashe wayar gaba ɗaya don bata san me za ta ce ma Salis ba. Halima ce ta dungure ta, wallahi kin ji kunya Nurayya, ban san rashin mutuncinki har ya kai haka ba, sai yau ni zaki ma sata? Girgiza kai kawai Nurayya take, wani irin gulu-gulu ya tokare mata zuciya, saboda ta san ita sam bata ɗauki kuɗin Halima ba, ta yaya kuma suka shigar mata jaka? Cikin shashshekar kuka ta ce, na rantse da Allah ba ni na saka kuɗin nan a jakata ba, wallahi ban ɗaukar miki kuɗi ba, ku yarda da ni. Jidda ta ce, idan ba ke kika ɗauka ba, wa ya saka miki su a cikin jakato? Wacce ta ga kuɗin a jaka ta ce, bar 'yan rainin hankali, rashin bamu mata dukan tsiya ba ne. Rantsuwa sosai Nur ta dinga yi musu akan ba ita ta saka kuɗin a jaka ba, saka mata aka yi. Hakan yayi mugun bawa Halima haushi. Ke Nur, kar ki nemi ki rena ma kanki hankali. Uban wa ya saka miki kuɗin a jaka idan ba ke kika ɗauka ba? To bari ki ji, wallahi wahalar nan da kika bamu ba za ta tafi a banza ba. 'Yan sanda zan kira, a can kya yi bayani. Jidda ta ce, haba Halima, wannan wani irin rashin mutunci ne, kamar ya polis. Na ga dai kin ga kuɗinki, to ki ƙyale baiwar Allah nan ta tafi. Harara ta galla mata, ke Jidda, ki kama bakinki, babu ruwanki a lamarin nan, idan kuma kanku haɗe yake to sai in gani. Nur bata iya cewa komai ba, kuka kawai take. Haka Halima ta kira 'yan sanda aka tafi da Nur. 'Yan sanda suka ce Nur tana da laifi biyu, ga laifin cin amana na cutar da ta maƙawarta suna tare ta ɗaukar mata kuɗi, ga kuma laifin sata. Nomban wani nata aka nemi ta bada amma ta ƙi badawa, sai roƙonsu take don Allah su bar ta ta tafi gida. Wallahi ba ita ta yi satar ba, kuma mijinta bai ko san ta fita ba. Wani folis ya ce, ai kuwa zai sani yanzu, domin kuwa dole mu kira shi. Maganin ku kenan mata masu satar fita, a hana ku fita, amma dan bakar jaraba sai kun fita. Ai madalla hakan yayi kyau. Gaba ɗaya Nur ta hargitse ta fita hayyacinta saboda tashin hankalin da take ciki. Ta san Salis idan ya ji zancen nan ta kaɗe.
Ƙila ma ƙarshen aurenta ne ya zo, kuma ba ta so ta kira gidansu saboda mahaifinta yana da zafi sosai. Balle in ya ji ba izinin Salis ta fito. Wani matsanancin kuka ne ya sake zo mata saboda tausayin kanta, kuma ba ta da mafita, ya sa ta ba da numban Salis domin gara Salis ya ji akan iyayenta. Salis na zaune shi da Ibrahim a gidan shi suna kallon bol, wayar shi ta fara ƙara. Janyowa yayi yana tsaki, duk tunanin shi Nur ce ta maido mai da kira. Ɗagawa yayi tare da karawa a kunne. Bayan sun gaisa, Ibrahim ya ga ya miƙe tsaye yana cewa, "What? Matar ta wace a police station?" Bai ji abin da aka ce a ɗaya ɓangaren ba, ya ji ya kuma cewa, "Madalla, ai sai ku hora ta gwargwadon abin da ta aikata. Ni ba inda zan zo. Idan kun gaji da ajiyarta a nan, sai ku wuce da ita gidan yari." Yana gama faɗin haka ya katse wayar. Ibrahim da ke kallon shi tun da ya fara wayar cewa ya yi, "Me ya faru? Nure ya ce a police station?" Sai da Salis ya yi tsaki sannan ya kwashe abin da aka gaya mishi a waya ya faɗa mishi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine kalmar da Ibrahim ke nanatawa. Daina wahalar da kanka da wani sallallami aibi, ita ta sani, ba sai da na hana ta fita ba ta je, wallahi ta shekara 100 can ba abin da ya dame ni. Cikin mutuwar jiki Ibrahim ya ce, "Lalle duk wanda ya sai rariya ya san dole za ta zubar mishi da ruwa. Salis, kai ka ɗebo ma kanka duk abin da kake gani, kai ka jawa kanka wallahi. Kana zaman ka lafiya da matarka, uwar 'ya'yanka mai haƙuri, ka tashi ka jijjiɓo ma kanka. Sai da na ce maka yarinyar nan da ganinta ba ta da kunya, amma ka ƙi ji. Giyar so ya ɗibe ka har sai da ka rabu da matarka, babu abin da ta maka bayan cutar da ita da kuke kai da Nur. Gashi yanzu Nur ta raba ka da matarka, yaranka ma bata barka ka zauna da su ba, sai da ta fitar da su a gidan nan. Ita ɗin da ka zaɓa ka maida ta wani abu, ga abin da take maka, abin nata har ya kai ta yi sata a gidan suna." Shiru Salis ya yi don ya san gaskiya Ibrahim ke faɗa mishi, alhakin Ramla ne ke fita, irin walaƙanci da zaluntar da ya dinga yi mata bayan ya auri Nur. Baya duba darajar yara da zaman da ta yi da shi tun bashi da komai har ya yi kuɗi. A sanyaye ya ce, "Wallahi Ibrahim, na yi da na sanya rabuwa da Ramla tun yaushe. Na san na rasa mata har abada. Duk abubuwan da na dinga ma Ramla bata taɓa ɗaga kai ta faɗan magana ba, amma duk da haka na zo na saki matar nan ba tare da ta min komai ba saboda Nur. Yanzu ga abin da Nur take saka min da shi. Ai ba zan je police station ɗin ba. Wallahi gara su hora ta can." "Ba a yi haka ba abokina, hannunka baya ruɓewa ka cire ka yar. Haƙuri za ka yi ka tashi mu je. Kuskure dai ne daga kai har ita kun riga kun yi shi. Nur bata kyauta ba da ta fita ba izininka. Aya ce Allah ya nuna mata kenan, ka zo mu je. Kar ka kai Salis ya yi, hannu kam sai in bai ishe ka da masifar ciwo ba. Idan bala'i yayi yawa, ka san ko lokacin da zaka cire shege ka yar? A'a, kai dai abokina ka yi haƙuri, sai ka yi ai. Na faɗa maka wallahi ba inda zan je. Ibrahim ya lallaɓar duniya amma fafur Salis ya kafe akan ba inda za shi. A ƙarshe Ibrahim ya ce shi zai je, ya ce bai sa shi ba, kar ya sake ya je, ya bar ta ko kwana 3 ta yi, ƙila ta yi hankali. Da ƙyar Ibrahim ya lallaɓa shi akan washe gari dai su je da safe. Ba dan ran shi yana so ba ya amince. Washe gari wajen 10 na safe, Ibrahim ya zo ya tasa ƙeyar Salis gaba, suka nufi police station. Nur na zaune a wani ɗan ɗaki duk ta hargitse kamar ba ita ba. Wata police ta zo tana goranta mata bata da wanda zai yi belinta. Idan ta ƙara kwana 2 babu wanda ya zo mata, gidan yari za su kai ta. Nur kam sai rarraba ido take, tana tunani dama ta san akwai wahala Salis ya zo. Nadama sosai ta yi na fitar da ta yi ba da izinin shi ba. Wasu hawaye ne suka sake gangaro mata. Tana zaune matar nan ta sake dawowa. Buɗe ƙofa ta yi ta ce, "Fito ‘'yan rainin hankali kawai, Allah ya taimake ki mijinki ya zo, gobe ma kya koma ki satar." Nur dai bata ce komai ba, ta taso ta fito jiki ba ƙwari. Tana fitowa suka haɗa ido da Salis, wani kallon wulaƙanci ya mata, da sauri ta yi ƙasa da kanta. Ibrahim kam girgiza kanshi ya yi, ganin yadda duk ta yamutse daga jiya zuwa yau, jikinta duk tabon sauro har a fuska. Cikin mota babu wanda ya ce komai har suka kawo gida. Bayan sun shigo ciki sosai Ibrahim ya mata faɗa da nasiha akan ta gyara halayenta. A rantse mishi ta yi ita bata saci kuɗi ba, ya ce ai ko baki saci kuɗi ba kin fita ba da izinin mijinki ba. Kenan kin ga duk abin da kika gani ke kika jawa kanki. Shiru ta yi bata ce komai ba har Ibrahim ya gama nasihar shi, ya juya kan Salis ya bashi haƙuri akan ya yafe mata komai ya wuce. Salis dai bai ce mishi ƙala ba, kallon shi kawai yake. Sai da ya gama suka taso suka fito. A 'yan kwanakin nan sosai Salis ya canja ma Nur. Bayan harara babu abin da ke shiga tsakanin shi da ita. Ita kuma sosai jikinta ya yi sanyi, tana neman hanyar da za su shirya. Koyaushe cikin kyautata mishi take.
Ta yi wannan, ta yi wancan. Bayan wata 7, a cikin wata 7 nan abubuwa da yawa sun faru, masu daɗi da maras daɗi, a ciki kuwa har da matsalolin da Abida ke fuskanta daga dangin Ibrahim, wai ba ta haihuwa, hakan ya sa ba ta da wani kwanciyar hankali. Ta yi lallaɓar duniya akan Ibrahim ya canja ra'ayin shi ta haihu ko sau ɗaya ne a ga tana haihuwa, amma sam yaƙi. A cewar shi kar ta damu da dangin shi, ya san ai ba laifinta ba ne, shi ne baya so, kuma ba dangin shi ke aurenta ba, shi ke aurenta. Ba yadda ta iya, haka ta gaji, ta zura mishi ido. Fatiya kuwa sai 'yan take-take take ma Abida akan hakan, duk da ta san zai iya yiwuwa daga Ibrahim ne, don ta san halayyar shi sarai, ita ma hakan ya mata, san baya son haihuwa, amma hakan take shigewa cikin su Sajida amma Abida gori. Ga Safiya kawai Abida ke jin daɗi, amma sauran duk an haɗe mata kai, har da matan su yaya Hamza. Yau ma kamar kullum Abida na kwance ɗakinta tana chat, take ta jin hayaniya daga babban falo. Jin muryar su Sajida ƙannen Ibrahim ne sa ta ajiye wayar, ta taso ta fito don su gaisa. Duk da ta san bayan gori da hantara babu abin da za su mata. A sanyaye ta fito cikin natsuwa, suna zaune a falo suna ta fira da Fatiya. Ganin Abida ya sa suka ɗaure fuska. Safiya ce ta ce, "Amaryar yaya kina ciki, idonki biyu ashe, na sa ma bacci kike, da na ji ki shiru." Bilki da ke hararan Abida tunda ta fito cewa ta yi, tsabar samun guri ne da ƙoshi da ta yi. Ai ba mu da darajar da za ta fito ta gaida mu. Ƙara ƙasa da kai Abida ta yi, "Wallahi ban ji shigowar ku ba sai yanzu." Tsaki Sajida ta ja, "Ku me ya dame ku da fitowarta ne? Idan ta fito uwar me za ta baku? Juya kawai." Safiya ce ta yamutsa fuska, "Gaskiya anti, ba a haka, abin da kuke ma Abida fa bai dace ba. Haihuwar nan fa ba ita za ta bawa kanta ba, komai lokaci gare shi. Daga yin aure duka shekara ɗaya ku saka ta gaba, gaskiya ni ku daina, in ba haka ba sai na faɗa ma yaya Aibi." "Ke dalla rufe ma mutane baki, dan baki san ciwon kanki ba, ke yarinya ce, baki san komai ba, kar ki sake sanya mana baki a magana." Haka Sajida da Bilki suka saka Abida gaba da gori iri-iri, babu wanda ba sa mata, har da ce mata mayya marar dangi ta zo ta manne ma yayansu. Fatiya bayan dariya babu abin da take, domin dama haushin Abida ne makil a zuciyarta, bata san yadda za ta yi ta sauke shi ba. Da gudu Abida ta tashi ta shige ɗaki tana kuka, ranta na wani irin ƙuna. Waya ta ɗauka ta kira Ibrahim tana kuka ta ce ya zo gida. Ba a fi minti 30 ba sai gashi ya zo. Lokacin har su Sajida sun koma ɓangaren Hajiya. Ɗakin Abida ya wuce kai tsaye, dan duk hankalin shi ya tashi, jin tana kuka ya zata wani abu ne ya faru da ita. Tallabo ta yayi daga kwancen da take kan gado ta fisge jikinta, "Ni ka cika ni, wallahi ko ka canja alƙibila ko a sannayi, kullum ‘yan uwanka gori suke min. Ibrahim, ƙaunata ce baka yi ko kuwa?" Tsaki ya ja, "Kina da matsala Abida, akan wannan ƙanƙanin abin ne kika sa har na taso na taho?" Cike da mamaki Abida ke kallon shi. "Ibrahim, me yasa baka ƙaunata? Ni na gaji da wannan rayuwar gaskiya. Rayuwar tawaye haƙi, wannan ai zalunci ne." Wani kallon banza ya mata, sannan ya fice ya bar ɗakin. Ran Abida ya yi mugun ƙara ɓaci, wani irin gulu-gulu take ji a zuciyarta. A ranta ta ce, "Me Ibrahim yake nufi da ni ne?" A zahiri ta amsa ma kanta da cewa baya ƙaunar ki kawai. Cikin sauri ta tashi, ta ɗauko troli, ta fara haɗa kayanta tana kuka. Ta fito janye da troli da wata jaka rataye ga kafaɗanta. Fati yana leƙenta daga kicin, dariya ta ƙyalƙyale da shi, domin ɗazuma ta ga shigowar Ibrahim da fitar shi a fusace, hakan ya tabbatar mata da akwai wani abu. Tana leƙen Abida har ta fita daga gidan da uban tirolinta. Tana fitowa bata sha wani wahala ba, ta samu a daidaita sahu, ta faɗa mishi unguwar Zaria zai kai ta, ta kwatanta mishi gidan Anti Farida. Sun yi tafiya mai nisa sannan ya aje ta a daidai inda ta kwatanta mishi. Babban gida ne gidan, don ya fi gidanta kyau da tsaruwa. Tura gate ɗin ta yi ta shiga, hawaye na bin kuncinta. Tana shiga falo suka haɗu da Baba Ladi mai aiki za ta fito. "Kai, maraba da manyan baƙi, yau Abida ce a gidan nan?" Ganin hawaye da ke bin kuncinta ya sa Baba Ladi ta yi shiru. Tana ƙare ma Abida kallo, sai a lokacin ta ga trolley da take janye da shi. Cikin muryar kuka Abida ta ce, "Baba, Anti Farida na nan?" "Eh, tana ciki." Ƙarasawa Abida ta yi ciki. Ita kuma Baba Ladi ta ja trolin nata da ta bari a nan ta bi ta da shi, sannan ta fito ta baro musu ɗakin. A ranta tana tunanin ko me ya faru. Anti Farida na fitowa daga bayi ta ga Abida zaune tana hawaye, da hanzari ta ƙaraso wajenta tana tambayar ta, "Ke, lafiya, me kike ma kuka?" Wani matsanancin kuka ya sake zo ma Abida, hakan ya sa hankalin Anti Farida ya sake tashi. "Wai me ya faru ne Abida? Ki faɗa min mana."
Me kike ma kuka? Cikin dashashshiyar murya da bata ko fita sosai, Abida ta ce, Ibrahim. Me ya samu Ibrahim ɗin? Cikin kiɗima Anti Farida ta yi tambayar, don tunaninta ko mutuwa Aibi ɗin ya yi. Ba abin da ya same shi, anti. Ganin yadda hankalinta yake a tashe ya sa Anti Farida ta ƙyale ta har zuwa lokacin da zuciyarta za ta yi sanyi, sai ta tambaye ta menene. Lallashinta ta fara yi da ta samu ta yi shiru. Ta ce, bari in kawo miki abinci, ƙila ma kina jin yunwa. Ta miƙe za ta fita, idonta ya sauka a kan tirolin Abida, gabanta ne ya faɗi. A ranta ta ce, me ke faruwa? Ba dai sakin Abida Aibi ya yi ba kam. Ruwa kawai Abida ta sha, sannan ta ji zuciyarta ta fara sanyi. Cikin natsuwa ta faɗa ma Anti Farida duk abin da dangin Ibrahim ke mata, amma bata faɗa mata Ibrahim ne baya son aihuwar ba, dan bata san yadda za ta faɗa ba. Cikin masifa Anti Farida ta ce, kin ga yin iska ko? Ke ce zaki ma kanki cikin ba ɗan uwansu zai yi ba? Wannan ai iskanci ne. Idan ba iskanci ba, to su su ce mishi ya miki cikin mana su ga idan baki haihu ba. Marasa tunani kawai. Ke kuma shine kika sa damuwa a ranki har kika rame haka, je da kika canja kamar ba ke ba. Shi Ibrahim ɗin me ya ce ne da zaki kwaso ki taho? Ai shi ba shi ya miki ba. Ko ya goyi bayan su ne? Anti Farida, har yanzu bai ce komai ba a kai, kuma na faɗa mishi da na kira shi yanzu ina kuka, da ya zo na faɗa mishi cewa ya yi a kan ƙanƙanin abin nan ne na sa ya zo? Bai ko rarrashe ni ba ya fita abin shi. Ni dai na gaji anti, da gori da wulaƙanci, duk muka haɗu sai sun yi min. Takanas ma ɗauko ƙafa suke su zo don su min. Da wanne zan ji? Ga makircin Fatiya kullum da tuggun da za ta shirya min. Shi kuma Ibrahim baya bincike akan komai sai faɗa. Ga shegen son yaran shi. Duk abin da na yi ban yi daidai ba. Sosai Anti Farida ta tausaya ma Abida don ta san yadda bala'in dangin miji yake idan suka saka gaba, ga kuma kishiya. Girgiza kai ta yi, sannan ta fara magana a sanyaye. Haƙuri zaki yi Abida, kowa da kike gani yanzu haƙuri yake a gidan shi, ba wai wani daɗi ba. Ko wasu irin ma'aurata da irin matsalarsu, idan kin ji matsalar wasu sai kin ce ke baki da matsala ma. Ita haihuwa ai ta Allah ce, kuma komai yana da lokaci. Allah bai manta da ke ba, insha Allahu zai baki mai albarka. Jinkiri alkhairi ne, insha Allah. Ki dage da addu'a ke dai, kuma ki zamo mai tawakkali. Dangin mijinki kuma ki toshe kunnuwanki akan duk abin da za su ce, tunda dai shi baya miki gori. Ai alhamdulillah, bai kamata ki taso ki taho don wannan ba. Rufin asirin mace ɗakin mijinta. Saboda haka yanzu zan barki ki huta, amma an jima idan doctor ya zo za mu je mu maida ki. Turo baki Abida ta yi, gaskiya ni anti ba inda zan koma. Ranar fasaji da har ce min ta yi wai na ɗauko baƙar ƙafar uwata da haihuwa ɗaya kawai ta yi a duniya, ni kuma gashi ko ɗayan ban yi ba. Tunda uwarta ke bada haihuwar, ai sai ta baki. Su dama so ne suke ki ji haushi ki baro gidan. Yanzu idan kin baro ai sun ji daɗi. Fatiya ai sai ta zuba ruwa a ƙasa ta sha. Burinsu ya cika. Abida dai shiru ta yi don ita ba su ba ne damuwarta. Baƙin cikinta me yasa Ibrahim baya son haihuwa da ita. Tana cikin tunani ta jiyo muryar Anti Farida na cewa, zan bar ki ki ɗan huta zuwa gobe, mu je asibiti mu ga ko da wani matsala ne. Bata dai ce komai ba don ta san ba wani matsala. Haushin Ibrahim kawai take ji a ranta, musamman ma in ta tuno kallon wulakancin da ya mata ɗazu. Ba ta son ma Anti Farida na maganar, hakan yasa ta kawar da hiran ta hanyar cewa, wai ina ɗiyana suka shiga? Tun da na zo gidan nan ban ji su ba. Sarakan rashin ji da saka wa mutum hawan jini zaki ce. Suna can, dokta ya kai su gidan mamansu, yau kwanan su 2 a can. Baki ji gidan har yayi daɗi ba? Murmushi Abida ta yi, ba wani daɗi anti, shi yasa na ji gidan duk ba daɗi, kamar gidan mutuwa. Na fi son shi haka ai, bakina ya huta, ƙwaƙwalwata ta huta, shi yasa na ce a kai su can su yi hutunsu. Haka suka dinga firarsu har Abida ta watsake daga damuwar da take ciki. Da dare Ibrahim ya dawo gida, yana shigowa ƙamshin turare ya daki hancinsa. Fatiya ta gyara gida tsaf, ta tura yara ɓangaren Hajiya. Yau niyyar cin duniya bisa tsinke gare ta. Ganin Abida ta bar gida. Tun fitar Abida ta ɗaura girki, ta je ta ɗauki magunguna ta sha, dama ita ce da girki ranar. Tana ganin an yi magariba ta kwaɗa wanka ta shafe jikinta da humra, sannan ta bi da turaren wuta, sai da ta tabbatar ƙamshi ya kama jikinta, sannan ta saka wasu riga da wando, ta taje kanta ta ɗaure da ribon. Dan ba ku ga Fatiya ba ne, da kun ga yadda duk ta ajiye wani girma a gefe. Tunda ta ji hon na Ibrahim ta saka cingan bakinta, ta ƙara feso wasu turaruka masu ƙamshi, sannan ta fito falo, ta ci karo da shi tsaye ya lumshe ido, yana shaƙar ƙamshi.
Tana karairaya take taku zuwa gare shi da wasu takalmanta masu uban tsini. Sakin baki yayi yana kallonta, dan rabon da Fatiya ta mishi hakan yana ga tun Abida na amarya da ta dinga kwaikwayon abubuwan da take yi. Da yake lokacin duk abin da Abida ta yi sai ta yi ita ma. A ƙarshe da Abida ta daina yi a gabanta, ita ma sai ta daina. Bai ankara ba ya ji ta rungume shi. Oyoyo mai Khalil, sannu da dawowa. Washe mata baki yayi. Yawwa, sannu da gida mai Fati. Jakar hannun shi ta karɓa, sannan ta ja shi suka wuce ɗaki. Mu je ka yi wanka ka ci abinci, na san kana buƙatar hutu. Bai ce mata komai ba ya bi ta suka tafi. Masu sauraro, ni ma zan tafi in bar ku a nan, in je in huta kuma ku huta. Sai dai in ce da ku mu haɗe da ku a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Ku mu huta lafiya.